Sauraro, assalamu alaikum. Barkanku da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na dare. Ranar yau Litinin 19 ga watan biyu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla.
Kasuwar Ɗangoro, inda suka nemi da a buɗe musu shaguna. Matawalle ya jaddada haramcin amfani da kakin soji a jihar. Da ya kuwa, ƙasar Amurka ta zargi Rwanda da goya bayan ƙungiyar 'yan tawayen ta M23 yayin da rikicin ƙasar Congo ke ƙara tazara. Mai sauran, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau da muna Litinin 9 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar fiye halitta. Daidai kenan da 19 ga watan Fabrairu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta musanta rahotannin da ke yawo cewar shugaban hukumar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ajiye aikinsa. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wani saƙon murya da mataimakin shugaban hukumar Dr. Mujahid Aminuddin ya aikewa da manema labarai a ranar yau a Kano. Tun da fari raɗe-raɗin ajiye aiki na Sheikh Daurawa ya fara ne a kafafen sada zumunta, biyu bayan kamawa da hukuntawa da kuma sakin 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya daga wani gidan gyaran hali a nan jihar Kano. Amma kuma dukkanin wani yunkurin samun ƙarin bayani daga hukumar ta Hisba ya ci tura yayin da Sheikh Daurawa da kuma Dr. Mujahid 'yan jarida suka kasa samun su a yammacin yau. To har yanzu dai a nan jihar Kano, da gwamnatin jihar Kano ta nana da cewa ba za ta tsoma baki akan tuhumar da ake yi wa fitacciyar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya ba, wadda ake zargi da yaɗa wasu faifan bidiyo da basu dace ba a shafukan sada zumunta. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran na jihar Baba Halilu LT ya sanya wa hannu ta bayyana matsayin abin da bai dace ba da ake ta yaɗa jita-jitar cewa gwamnatin jiha ce ke da alhakin sakin Murja daga gidan gyaran hali. Gwamnati tana sane da batun abin da ya shafi shari'a ne, kuma ba za ta yi katsalandan a cikin shari'a ba domin samar da sakamakon da ya kamata. Sai dai sanarwar ta kara da cewa wani sabon zargin da ake yi wa shahararriyar TikTok din ne yasa aka ɗauke ta domin bin bincike, inda ta kara da cewa har yanzu shari'ar tana ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da kotu za ta yanke hukunci. Tani kuwa wata ƙungiya mai taken Inuwar Jama'ar Bichi ta buƙaci majalisar dokokin jihar Kano da ta yi watsi da buƙatar da ƙungiyar nan ta 'yan dangwale ta gabatar a gabanta, inda ta nemi da soke masarautu guda huɗu da ke jihar Kano tare da dawo da Muhammadu Sanusi a matsayin sarkin Kano. Yayin wata ziyara da ta kai majalisar dokoki ta jiha domin gabatar da buƙatar a rubuce, shugaban ƙungiyar Injiniya Bello Gambo Bichi ya ce an samu gagarumin ci gaba a masarautun sakamakon samar da ƙarin masarautu. A cewarsa, tsarin na masarautun biyar ya samar da guraben aikin yi ga matasan yankin da ma ƙarƙashin jagorancin sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero.
Wannan ƙungiya mai suna Inuwar Masarautar Bichi da ke jihar Kano ta zo majalisar dokoki ne da takarda a rubuce tare da sa hannun muhimman mutane waɗanda suke a wannan yankin na masarautar Bichi dangane da wata ƙungiya da ta rubuta takarda ta cewar wadda ba a san ma ko su wane ne ba, a zo a ce an rushe wannan masarautu, ai kamar koma baya ne da jan fitina ne kawai. So abin da ya kai majalisar dokoki ta jihar Kano shine mu zo mu gaya masa cewar mu muna son wannan masarauta ta Bichi.
Daga nan sai sake jaddada goyon bayan su ga tsarin da kuma sarkin na Bichi bisa tarin ci gaba da ya samar. Shugaban ƙungiyar dillalan magunguna ta ƙasa Misbahu Yahaya ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta umarci jami'an tsaro da su bar musu wurin sana'arsu biyo bayan umarnin kotu musu rufe shaguna tare da tashi daga kasuwar wannan su saboda a ba su damar buɗe shagunan su. Ya bayyana hakan ya yau lokacin da dubban mambobin ƙungiyar suka yi tattaki zuwa gidan gwamnatin jiha. Sun kuma yi kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf da ya sanya baki a cikin rikicin da ake yi tare da karɓar ikon keɓantacciyar cibiyar hada-hadar magunguna da ke Ɗangoro da ke nan Kano.
Mu mutane ne masu son zaman lafiya. Hakkin su gaba ya kare rayukansu da lafiyarsu da dukiyarsu. Sai ya sa muka tashi muka kawo koken mu da za a share mana hawayen mu da izinin Allah. Mu ba mu kin koma ko ina gwamnatin.
Jiha. Don mun san za ta yi mana adalci.
Wakilin mu ya ruwaito wanda ya bibiyi lamarin akan titin Naija ya ce ya lura cewar dukkanin shagunan sun kasance a kulle da kwado, yayin da masu shagunan ke tsaye a cikin rana suna sauraron abin da kaje ya zo. Da suke magana da Arewa Rediyo, 'yan kasuwar sun koka akan tsadar yin haya a kasuwar ta Dangoro, inda suke jaddada cewar wajibi ne sai sun biya sama da naira miliyan 1 kafin su samu shago a gurin, a maimakon naira 300,000 da suke biya a halin yanzu. To da yake mai da martani a madadin gwamnatin jihar Kano, shugaban ma'aikatan ofishin gwamna Shehu Wada Sagagi ya tabbatarwa da mambobin ƙungiyar cewa gwamnati za ta yi duba akan wannan lamari tare da ɗaukar matakin da ya dace. Da yake waya 'yan kasuwar da su kwantar da hankulansu, Sagagi ya ce gwamnatin jiha ta ta gayyaci shugaban hukumar NAFDAC da sauran masu ruwa da tsaki domin wani taron gaggawa a gidan gwamnati. Ya kara da cewar abu ne mai muhimmanci da a ji koken 'yan maganin, duk kuwa da taron da za a yi bayan tattakin wanda zai hada da shugabancin ƙungiyar ta masu sayar da magunguna.
Maganar da kuka na ɗan goro, shi ma zan gaya wa gwamna, zai duba ya gani abin da ya fi al'umma alheri sai ya ci shi za ta buƙatar gwamna a nan ya ga cewa nan da shekara ɗaya biyu kowa a nan da shagonsa ciki. Girma gwamna, kuka ce mai girma gwamna, mun ga turutu da kake da ƙananan yara na asibitocin nan, mu ma ga gudunmawar mu na magunguna. Na yi magana da shi, ya nuna damuwarsa. In fact, ni abin da nace ma, nace expert su zo su zauna, ya ce shi bai yarda ba, a kira kowa da kowa a bayani a gaban kowa da kowa.
Wakilin mu Ado Ɗanladi Farin Gida ya ruwaito mana cewar tuni an fara taron a lokacin da aka haɗa wannan rahoton da yammacin yau. Shugaban sashen koyar da al'amuran da suka shafi halittar ɗan adam na Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Dr. Maryam Nasir Aliyu, ta buƙaci gwamnati a dukkanin matakai da su hana ko kuma ƙayyade amfani da taba sigari a manyan makarantu, a wani ɓangare na ƙoƙarin samar da cibiyar da bata ta'ammali da taba sigari. Dr. Maryam ta yi wannan roƙo ne a wani taro da wata ƙungiyar matasa mai rajin kare al'umma daga shan taba sigari ta shirya, tana mai cewa ya kamata a hana shan taba a cikin makarantu domin daƙile matsalar kisa da ke haddasawa. Dr. Maryam, wadda kuma mai fafutukar yaƙi da cutar daji ce, ta bayyana rashin jin daɗin ta yadda shan taba sigari ke kan gaba wajen kawo cutar sankarar mama da ta huhu, inda ta jaddada cewa samun haɗin gwiwa wajen hana shan taba a manyan makarantu zai taimaka matuƙa wajen daƙile yaɗuwar cutar kansa.
Shan taba sigari yana da illa ba ga wanda yake sha kawai ba, har da wanda suke a kusa da shi da kuma ma sauran al'umma gaba ɗaya. Yawancin kansa da ake yi ta dalilin shan taba sigari ne. Sai kuma wanda ake sha a kusa da shi, shi ma yana da nashi haɗarin. Banda cutar kansa kuma akwai wasu cututtukan da dama, musamman da suka danganci numfashi. Dama dai akwai doka da ta hana shan taba sigari a fili, musamman a ma'aikatu ko jami'an gwamnati. To muna kira dai da su ƙara sa ido, saboda akwai 'yan joint joint da ake wurin da ɗalibai suke haɗuwa kuma suna yin wannan shaye-shayen, kuma ya kamata makaranta ta sa ido ta ga cewa an daƙile wannan abu saboda kowa zai amfana.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, Sadiq Shehu Abubakar, ya koka kan yadda matasa masu shan taba ke karuwa a jami'a. Yana mai jaddada cewa domin magance illolin da shan taba sigari ke haifarwa, dole ne hukumomin kula da manyan makarantu su samar da wuraren shan taba a cikin makarantu.
Bangaren da ya shafi safe kusan ko ina muna nan. Me ya isa gine-gine suke rushe?
Muna neman taimako ne ma gwamnati yadda za su
Mun je BUK, samu Dean Student Affairs, kuma mun samu Dr. Maryam from Yusuf Maitama Sule University shiga mana gaba a sa wani doka musamman ma wanda ta hana shan shi taban nan a cikin mutane, kuma ta ba mu doka na saka billboard ɗinmu a cikin makaranta wanda zai hana misali shan taba a wasu gurare da sauransu, kamar guraren da ɗalibai suke taruwa suke cin abinci, saboda mutane miliyan 27 suna kamuwa da wannan shi second hand smoke ɗin nan.
Tun kuwa akalla iyalai 14 ne suka rasa matsuguni a lokacin da gobara ta tashi a gidansu da ke unguwar Badawa bayan cocin Assemblies of God a ƙarshen mako. Gobarar dai ta tashi ne da misalin ƙarfe 2 na rana, ta inda ta lalata ɗakuna guda 14 da suka hada da kayan ɗaki da kuma kayan abinci. A wata hira da aka yi da su a yau, wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa sun bayyana cewa sun yi asarar dukiyoyinsu sakamakon wannan gobara, inda suka ce a halin yanzu Suna rabawa da 'yan uwansu ne, wato suna rabawa da 'yan uwansu ne wajen samun wurin kwana. Waɗanda abin ya shafa sun bayyana alhinin su kan wannan lamari, inda suka buƙaci hukumomi da abin ya shafa a jihar Kano da su taimaka musu wani ganin rayuwarsu ta dawo yadda yake.
Mu yana nema taimako ne ma gwamnati yana za su taimaka mu waje mun samu mun ta dan zona. Yanzu ma an bani 2 weeks kawai mu tayi, kuma ga ba lafiya ne da ni. Na zo na buɗe ɗaki na ga hayaki kawai, aka kira yi yan masu kashe wutan nan.
Bayan ƙarfe 2 shi ne wuta so washen wannan gidan ne ba na ba duta, shi ne wuta tashi kama gidan dan gaba ɗaya.
To nan kuwa mazaunan Kwakwaci a nan jihar Kano sun damƙe wani gasar gumin barawa lokacin da yake yunƙurin sace wata transformer da ke titin Zungeru zuwa Kwakwaci a ƙaramar hukumar Fagge. Wata hira da wakilin Majago da wasu daga cikin mazauna yankin da suka tabbatar da cewa wanda ake zargin mai suna Ikenna an kama shi ne dumu-dumu da misalin ƙarfe 3 na safiyar yau. Mazauna yankin dai waɗanda suka koka da yadda na'urar transformer ke ci gaba da taɓarɓarewa, wanda a lokuta da dama ya jefa yankin cikin duhu, sun kara da cewa wanda ake zargin ɗan fashin waya ne da ke addabar unguwar tasu.
Allah ya ba mu nasarar mun kama shi, ai sai mu ma Allah godiya. Ragowar da suka rage kuma su ma Allah ya tona asirin su ranar da za mu kama, saboda gaskiya an sha wahala wajen kama shi kara wannan wallahi.
Sun yanka mana kebur ɗin ita kwana 3 da ya wuce. Shine wayansu mutane suka zo suka jira su, suka kama su ƙarfe 3 na safe. Sun zo za su ƙara yanka wayan transformer ɗin. Shi kuma wancan da aka kama, an kama shi da batirin wata mata.
Allah ya taimake a cikin wa'annan mutane an fara samun guda ɗaya an kama. Zagewa za mu daɗe yi.
A halin da ake ciki, wata majiya mai ƙarfi da ta nuna sa kai sunanta ta shaida wa Arewa Rediyo cewa an miƙa wanda ake zargin zuwa ofishin 'yan sanda na Kwakwaci tare da wasu jami'an civil defense da kuma KEDCO. An fara aikin sabunta babban masallacin Juma'a na Sarkin Zazzau Abdulkarim wanda ke ƙofar fadar Zazzau da kwanaki ya rushe. Masallacin ya kasance a rufe a cikin watan Agustan shekarar ta gabata ta 2023 bayan faduwar wani ɓangare na masallacin wanda ya sanadiyar rasa rayukan wasu mutum takwas da samun raunuka a cikin masallacin. Idan za a iya tunawa dai, wannan bayan rugujewar masallacin, mai martaba Sarkin Zazzau ranar Ahmad Nuhu Bamalli ya kafa kwararren kwamiti domin samar da sabunta ginin masallacin. Tsohon mataimakin shugaban kasa kuma Sardaunan Zazzau a Kirat Muhammadu Namadi Sambo shi ne ke jagoranta wannan kwamiti na sabunta ginin masallacin. Tare kuwa, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya sake jaddada haramcin yin amfani da kakin soji a faɗin ƙasar nan. Matawalle ya ce duba da yanayin tsaron da ake ciki a ƙasar nan, shi ya baiwa jami'an sojoji da 'yan sanda su yi amfani da kaki kawai domin suna gudanar da aikinsu tare. A wata sanarwa ranar Litinin wacce daraktan sadarwa da 'yan jarida da hulɗa da jama'a na ma'aikatar Henshaw ya fitar, ta ce Matawalle ta gargaɗi hukumomi da su yi amfani da wannan umarni. A cewar ministan, yanayin tsaron ƙasar nan a yanzu bai wa mutane ko kuma hukumomi da ba su dace bayan amfani da kakin soji barkatai, inda ya ƙara da cewar hana hukumomin da ba na soji ba yin amfani da kakin an yi shi ne domin kawo tsafta da daidaito a cikin harkar. Ɗaya daga cikin 'yan takarar da ke ikirarin su ne wanda jam'iyyar APC ta tsayar gabanin zaɓen jihar Edo da za a gudanar a ranar 21 ga watan Satumbar bana, Honorable Ali Mero da Kiyar, ya ce sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja, inda ya buƙaci a bashi shaidar lashe zaɓen fidda gwani. Idan za a iya tunawa, jam'iyyar APC a ranar Asabar ɗin makon da ya gabata ta gudanar da zaɓen fidda gwani a Benin, babban birnin jihar, inda aka samar da 'yan takara guda uku a wurare daban-daban a cikin birnin. Da Kere, wanda ya yi wa sakatariyar jam'iyyar tsinke da ranar yau, da fi kai tsaye zuwa ofishin shugaban jam'iyya, inda ya miƙa masa wata wasiƙa wacce ke ayyana cewar shi ne ya lashe zaɓen fidda gwani. Da majalisar ya yi ikirarin cewa shi ne ya samu ƙuri'a mafi yawa yayin zaɓen fidda gwanin. Tare kuwa, tsohon gwamnan jihar Kwara Abdulfatah Ahmad ya bayyana cewar gayyatar da hukumar EFCC ta yi masa domin aiki ne ba komai ba. Ya bayyana haka ne yayin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Wahab Oba ya fitar, inda ya ce yana birnin Ilorin ne domin ansa gayyatar da aka yi masa kamar yadda ya saba, kuma zai ci gaba da yin haka. A koda yaushe yana bayyana cewar a shirye yake wajen amsa dukkanin tambayoyin da aka yi masa lokacin jagorancin sa matsayin gwamnan jiha, inda ya kara da cewar amsa gayyatar ya yi ta ne domin bayyana yadda gudanar da ayyukansa lokacin da yake gwamna. A cewarsa ba wani abu ba ne sabo saboda hukumar ta gayyace shi zuwa hukumar.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Abuja daga taron ƙungiyar haɗin kan Afirka da aka yi Addis Ababa da ke ƙasar Habasha. Yayin da yake ƙasar, shugaban ƙasar ya halarci taron ƙungiyar karo na 44 tare da shiga cikin wasu tarukan ƙarfafa alaƙa a wani ɓangare na taron. Tinubu ya haɗu da sauran shugabannin Afirka domin gudanar da tarurruka masu muhimmanci akan zaman lafiya da tsaro, sauyin yanayi, tare kuma da hanyoyin da za a bi wajen ganin cewar nahiyar ta samu wakilci a cikin ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arzikin G20. Shugaban ƙasar ya samu rakiyar wasu ministoci da manyan jami'an gwamnati, inda ya kwanaki 3 a ƙasar. Taron kuwa lauyan wato layukan man fetur sun sake kunno kai Abuja, babban birnin Najeriya, duk da wahalhalun da ake ciki wanda ya janyo zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Rahotanni na bayyana cewa hakan na zuwa ne bayan da direbobin takar man fetur suka sha alwashin daina ɗaukar mai saboda rashin kyawun yanayin aiki. Alhaji Yusuf Lawan Uthman, shugaban ƙungiyar masu motocin haya ta ƙasa, wanda ya sanar da yajin aikin, ya ce sun ɗauki matakin ne domin saboda abin da suke kashewa wajen gudanar da aiki ya fi abin da suke samu. Tukar da ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukan mu na sada zumunta, Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Amurka ta zargi ƙasar Rwanda da goyon bayan ƙungiyar 'yan tawayen ta M23 da ke gabashin ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda ya janyo kakkausar suka daga Kigali. A wata sanarwa rana Asabar, sashen tsaro na ƙasar Amurka ya yi Allah wadai da ƙaruwar tashin hankali, inda ya kira ga ƙungiyar ta M23 da ta dakatar da hare-hare da take kaiwa tare da janyewa daga guraren da take a halin yanzu a kusa da yankunan su da ke Goma. Ya kuma yi kira ga Rwanda da ta gaggauta janye dakarunta daga Congo da sauran makaman da aka samu. Waɗannan kalaman dai sun janyo kakkausar suka daga Kigali, inda ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar.